Assalamu alaikum mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin shirin Hikimar Marubuta, inda muke karanto littafin Auren Kwangila wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. A shirin da ya gabata mun kwana ne a inda muka je likitoci suka fito daga ɗakin da suka yi wa Habiba tiyata ɗauke da jaririn da suka ciro mata, sannan suka gaya wa mama rasuwar Habiban. Yanzu kuma za mu ɗora. Hawaye ne suka ziraro daga idanun mama masu zafi na kewa, sabo, tausayi da kuma ƙauna. Ta rungume jaririn tsam a ƙirjinta daidai lokacin da Abdulaziz da dadinsa suka shigo. Dr. Unesa ce ta ce ta ba su jaririn, za su binciki lafiyarsa don baya numfashi yadda ya kamata. Kasa miƙa mata ta yi don gani take yi in ta ba su za su ƙara dawowa hannu rabbana su ce jaririn ma ya cika. Ƙaunar da take yi wa Habiba daga Allah ne saboda kyawawan halayenta. Dadi ne ya ƙwaƙulo jaririn daga hannunta ya ba su, suka juya wani ɗaki na musamman da ake kira day old. Shi kuma ya kama hannunta ya ja ta har kan kujerun reception ɗin yana aikin lallashi. "Kulla nafsin za'iqatul maut, Maryama, cool yourself," ya faɗa yana bubbuga bayanta, sai ta fashe da kuka. Abdulaziz ya ce, "Dadi, Habiba ta rasu?" Ya gyaɗa masa kai. "To wannan baby ɗin fa, haifarsa ta yi?" Ya ƙara ɗaga masa kai. Abdulaziz bai san sanda shi ma ya fashe da kuka ba. Haka daɗi ya zama ɗan lallashi, ya lallashi uwar, ya lallashi ɗan. A haka aka turo gawar Habiba ta gabansu aka saka a ambulance. Duk suka miƙe suka bi bayan motar a cikin tasu motar zuwa gida. Tun a lokacin ambasada ke waya da abokan aikinsa na Embassy of Nigeria da maƙotansa yana faɗa musu akwai jana'iza a gidansa, don haka kafin su isa har mutane sun fara cika gate ɗin gidansa. Hajiya Maryam da matar maƙocinsu Hajiya Sugra su suka wanke Habiba suka shirya ta. Mutane sama da 50 duk 'yan Najeriya ne suka sallace ta, suka yi mata rakiya zuwa gidanta na gaskiya. Rai ba a bakin komai yake ba. Duk haka za mu tafi ɗaya bayan ɗaya, ya Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Sai dare mutane suka daina shigowa, ya rage daga Hajiya Maryam sai yaranta. Sun haɗu su biyar har ita sun yi jugum-jugum a babban falo. Da gani cikinsu babu wanda gushewar Habiba bata doka ba, musamman Abdulaziz. Hatta Halim da yake ƙarami ya yi sanyi, ya daina walwala. Ya fi kowa sabawa da Habiba, ya fi kowa hawa bayanta ta goya shi. Sai ta yi awanni 2 da shi a goye a bayanta tana ayyukanta ba tare da ta gaji ba. Suna yi suna hira tana biye wa shirmansa babu ƙosawa. Tun safe bai ganta ba, ya kuma ga sanda aka fita da ita a kwance kan wani gado, ya tambayi mama ina za a kai Habiba, sai ta sa mishi kuka. Tun daga nan bai ƙara tambaya ba, sai dai kuzarinsa ya zube, ya yi shiru a kwance saman kujera kamar yadda ya ga kowa ya yi shirin. A lokacin Hajiya ta tuna da bebin da suka baro a asibiti, zumbur ta miƙe, ta tada daɗi a bedroom ɗinsa, yana zaune a bakin tafkeken gadonsa yana waya. Shi fa da alama mutuwar nan bata doke shi ba, harkokin gabansa yake yi, tunda ya tsaya ya yi wa gawar Habiba gata, ya yi duk abin da musulunci ya umarce shi. Tuni ya koma sabgoginsa, dukansu tun karin kumallon safe ba abin da ya ƙara shiga bakinsu, amma tana kallonsa ya je kicin ya dafa shayi da kansa, ya aika direba ya sayo masa da jaja KFC, ya shige ɗaki bata ƙara jin ɗuriyarsa ba. Da sallama ta shiga ɗakin, bai fasa wayar da yake yi ba, ya ɗago ido ya dube ta, ta zauna gefensa tana kallon yadda ya ci kaza ya bar ƙasusuwa. Haushinsa ya kama ta, wato baya taya su makokin da suke ciki balle ya je ya lallashe su ita da 'yan samarin 'ya'yanta. Dadi ya ci gaba da wayarsa, inda ta fahimci da kawunsa Sanata Abdulkarim yake yi. Kawun da ya zame masa tamkar aboki saboda shekarunsu ɗaya kuma tare suka yi karatu tun daga sakandare har jami'a. Sai da ya kammala ya bata attention ɗinsa. A sanye ta ce, "Zan koma asibiti ne in ji halin da baby ke ciki." Sosai ya kalle ta, yini guda duk ta zuge, ta fige, yana mamakin wannan ƙauna ta 'yan aiki da Allah ya ɗora wa mai ɗakinsa. "A dawo lafiya, Allah ya ji ƙanta ya ba ku haƙuri." Ta ce amin tare da miƙewa za ta fita. "Maryama," ambasada ya ambata cikin sanyin murya. Ta dakata ba tare da ta juyo ba, ya miƙe ya tako zuwa jikin ƙofar, har inda take tsaye riƙe da handle ɗin ƙofar. Ya ce, "Yau ban samu kulawa ko ɗaya ba. I'm sure kina son Habiba, Wato na tabbatar kina son Habiba, ko ƙanwarki ce ta ciki ɗaya sai haka. My condolence, dear. Allah ya yi mata rahama. Wato yana mata ta'aziyya. Sosai hawaye suka sauka a kan kumatunta. Ta ce, "Na gode, Daddy," da sauri ta fita. Bayan fitarta, ambasada zancen zuci ya shiga yi. Allah ya sa kada ta ce ita za ta riƙe abin da mai aikin ta bari, abin da ba zai taɓa yiwuwa ba kenan. Ko 'ya'yan 'yan uwansa baya ɗauka riƙo, balle 'yar mai aiki. Duk wani taimako zai yi maka, amma banda ɗauko ka ya tsoma ka cikin iyalinsa. Yana da ƙaƙƙarfan ra'ayi akan single nuclear family life. Wato dai Daddy bature ne na gaske. Ta yadda ko baƙo ne ya zo zai kwana ɗaya baya sakewa cikin iyalinsa har sai baƙon nan ya tafi. Ji yake kamar a kansa yake zaune. Ya girgiza kai ya ci gaba da kiraye-kirayen wayoyinsa. Hajiya Maryam a gaban teburin likita Unaisa, inda likitar take sanar da ita jaririyar mace ce. An haife ta da cutar pneumonia, numfashinta baya fita yadda ya kamata. Da alama uwarta tana yawan ta'ammali da ruwan sanyi ko? Za mu riƙe ta cikin kwalba har sai ta cika watanni 9. Hajiya Maryam ta ce, "An gode, dokta, Allah ya raya ta, zan iya ganin ta?" Likita ta ce, "Sosai kuwa, zo mu je." Hajiya Maryam ta tsira wa jaririyar ido, ta daɗe bata ga kyakkyawar halitta ta fulanin usuli irin wannan ba, komai nata na Habiba ne, yarinya mai kyau. Wata irin ƙauna irin ta uwa da ɗa ta ratsa zuciyarta daga Ubangiji Subhana. Allah bai taɓa nufarta da haihuwar ɗiya mace ba, abinda kullum take wa addu'a. Amma tun daga kan Halim, haihuwar ma ta dakata mata, ko ɓatan wata bata ƙara yi ba. Ba ta jin ko dangin Habiba da uban yarinyar nan za ta yadda su raba ta da wannan jaririya da ta sanya wani irin sanyi a idanu da zuciyarta. Da ƙyar Dr. Unaisa ta karɓe jaririyar ta shiga wani ɗaki na musamman da ita. Direba ya ɗauko Hajiya Maryam suka dawo gida. To bayan kwana 7 da rasuwar Habiba, Hajiya Maryam tana zaune a falo, ta kira Hajiya Halima aminiyarta, wato wadda ta samo mata Habiban. Bayan sun gaisa da tambayar lafiyar iyali, Hajiya Maryam ta ce, "Halima, ko kin san asalin inda Habiba ta fito? Ina nufin garinsu na ainihi, miji da iyayenta?" Hajiya Halima ta ce, "Tabɗijan, wallahi ba ni da masaniya akan ko ɗaya. Ita ma wata mai aikin Rabi'a ce ƙanwarta mai suna Asabe ta kawo mata ita. Kuma ta ce haɗuwa suka yi a motar haya, sabo ya shiga tsakaninsu. Duk da lokacin Habiban ba ta cikin hayyacinta, ta ganta kamar wata mai iskoki. Sai da ta kwana 3 a wurinta tana yi mata addu'a sannan ta warware. Ta ce tana son ta samar mata gidan aiki, ta fito neman aikatau ne. Asaban ta ce ita ma mai aikatau take a Abuja, su huce can za ta samo mata. Suka zauna tare a gidan Rabi'a na tsayin watanni 2 tana bincika mata gidan aiki. Shine da na ce ina so ta kawo min ita. Washe gari kuma na baki da na lura kin fi ni buƙatar ta. Ita kanta Asaban yanzu sun daɗe da rabuwa da Rabi'a, ta koma ƙasar su Ghana. Ba mu yi wani zama mai tsawo ba da har zan binciki wani abu nata. Hajiya Maryam ta nisa, "Halima, Allah ya yi wa Habiba rasuwa." Hajiya Halima ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Mama ta katsa wayar, ba ta so Hajiya Halima ta sa ta kukan da ta samu ya tsaya mata tun kwana 3 da rasuwar Habiba. Hajiya Maryam kullum cikin ƙirga kwanaki take na ranar da za ta amso jaririyarta. Haka duk sati tana tafe ganin bebi a cikin kwalba daga nesa cikin rakiyar Dr. Unaisa, tana gaya wa Halim kwanan nan za ta kawo masa kanwa ya samu abokiyar wasa da zuwa makaranta. Hutun Abdulaziz na wata 3 ne, don haka Daddy bai bar shi ya zauna a gida baya komai ba har watanni 3. Ya ɗauke shi ya sanya shi a Tahfiz inda yake ɗaukar haddar Alƙur'ani mai tsarki daga Islamiyyar wasu Larabawan Madina da sauran littattafan addini shi da sauran 'yan uwansa a ranakun ƙarshen sati, wato Alhamis da Juma'a. In sun tafi tun safe sai ƙarfe 6 na yamma, don haka Hajiya Maryam ba ta cikin matsalar rashin mai aiki sosai a ɗan tsokin. Kafin kowannensu ya tafi Tahfiz ta raba musu aikin cikin gida da za su yi a tsakaninsu, don ita sam ba ta son harka da takari. Abdulaziz shara, Ismail wanke-wanke, Usman mofin, sauran ayyukan gidan na waje maza masu aiki ke yi, kamar wanki da guga, gyaran furanni da basu ruwa. Rayuwar gidan ambasada Hamza Atiku a bar sha'awa ce a bar koyi, ba su da abin da ya fi tarbiyyar 'ya'yansu da nema musu ilimi muhimmanci a gare su.
Yaran su natsatsu, masu hankali da sanin ya kamata, uwar da uban kuma soyayya da shakuwa mai ƙarfi ce a tare da su, ta yadda in ka lura za ka fahimci ba soyayyar aure ce kaɗai a tsakaninsu ba, akwai ta jini mai gudana a cikin jiki da jijiyoyi. Ƙaunar da suke yi wa yaran ba ta hanawa su ba su ingantacciyar tarbiyya, su kwaɓe su in sun yi ba daidai ba cikin nasiha da jan su a jiki. Sai dai fa ƙaunar Abdulaziz daban take da ta kowa a zuciyar ambasada. Idan da abin da Abdulaziz ya tsana shine a yi masa tsawa, ya fi son ko ya yi ba daidai ba ka faɗa masa a hankali, shi yasa ya fi son Daddy, ya fi sakin jiki da shi, tunda mama tana yin tsawa. Ran nan ya yi laifin yin bal da magenta, wato dai ya yi ƙwallo da magen, saboda ta sa masa baki a abinci. Mama ta yi tsawa, yatsunsa biyu ya sa ya toshe kunnuwansa, ya rufe ido, jikinsa yana bari da kakkarwa. Cikin kakkarwar jiki da ta murya ya ce, "Mama, please tell me what you want me to do, but please don't shout." Wato dai ta faɗa masa abin da take so ya yi, amma dai kar ta yi ihu. Sai ga hawaye sun shimfiɗu a guje daga idanunsa. Jikin mama ya yi sanyi, daga ranar bata ƙara ɗaga masa murya ba, sai lallashi da nasiha. Dan Abdulaziz ko dukansa aka yi baya hawaye, amma in ka yi masa tsawa zai yi abin da ya fi kuka. Hutunsa ya ƙare ranar Lahadi, suka kai shi filin jirgi daga Abuja. Gidan ƙaramin kakansa, Sanata Abdulkarim ya sauka, washe gari ya koma makaranta. Hakan ya yi daidai da ranar da mama ta karɓo bebi daga asibiti, bayan likitoci sun tabbatar da ƙoshin lafiyarta. Dr. Unaisa zaunar da Hajiya Maryam ta yi mata lecture ta lokaci mai tsawo kan yadda ake kula da mai lalurar pneumonia da shawarwari kan abincinta. Ta ba da shawarar madarar da za a dinga bata. Tana buƙatar ɗumi a kowane lokaci tare da kasancewa cikin kayan sanyi sosai a lokacin sanyi. Ana buƙatar ta kasance jikin uwa a koda yaushe don samun ɗumin jikin uwa. Kasancewa a ɗaki mai ɗumi da bata madara mai ɗumi sosai. Wannan zai taimaka ta murmure sosai cikin watanni ƙalilan. Hajiya Maryam ta yi wa Dr. Unaisa godiya, ta karɓi lambar wayarta, ita ma ta karɓi tata. Duka bil ɗin da asibitin ya caje su a fayil ɗin iyalin ambasada aka biya. Karfe 6 daidai na yamma, Sala direba ya yi fakin cikin gate ɗin gidan ambasadan Najeriya a ƙasar Saudiya, Professor Dr. Hamza Atiku Dakata. Hajiya Maryam ta fito runguma tsam da kyakkyawar bakwainin jaririyarta cikin farin shawul mai tsananin taushi. Sala ya biyo ta da jakar shopping na kayan jarirai da abubuwan buƙatar su da ta yo a kasuwar Baba Sharif. Ta ƙarasa cikin falon bayan ta tura ƙofar gilashin, wato sliding door, da ta raba harabar gidan da tangame man falon wanda ya ji kayan alatu da ababen more rayuwa iri-iri. Dadi ne a zaune akan kilishi cikin 'ya'yansa uku, yana duba littattafansu na makaranta don ganin halin da kwakwalwar kowannensu ke ciki. Halim yana kan cinyarsa da nashi drawing book ɗin. A yadda ya fahimta, Ismail shine mai matsala, yana da rauni ƙwarai akan darasin lissafi, wato mathematics. Nasiha yake yi masa sosai cikin hikima kan ya mai da hankali ya iya lissafi domin shi ne ƙashin bayan ilimin boko. Mama ta yi sallama suka miƙe da gudu suka yi kanta, faɗi take, "Ku yi a sannu, kada ku kada ƙanwarku, kun gabata da lafiya." A sannu Dadi ya ɗago ya dube su, ya soma ɗan yamutsa fuska. Suka haɗa ido da matar tasa, ta fahimci ya canza fuska, gwiwoyinta suka yi sanyi, amma a haka ta ƙarasa gare shi, ta zauna dab da shi, ta miƙa masa jaririyar. Kamar ba zai karɓa ba, ko me ya tuna kuma sai ya karɓa. Ganin Usman ya danna Ismail duk a ƙoƙarinsu na kowanne so yake a bashi jaririyar ya ɗauka, sai ya karɓa don ya raba faɗan. Amma ba cikin daɗin rai ba. Sama-sama ya kalli ‘yar sai kuma ya miƙa mata ya tambaye ta, "To yanzu ya zaki yi da ita? Ba na jin gidan marayu na Saudiya za su amshe ta, tunda mu ba 'yan ƙasa ba ne ba." Mama cikin mamakin sauyin da ta gani a tare da shi farar ɗaya, ta ce da shi cikin kwantaccen sauti, "Wai da so nake yi ka yi mini izini in sha magani in samu ruwan nono in shayar da ita." Girgiza kai ya shiga yi, "Wasa ne wannan, ki shayar da ɗan da ba nawa ba?" Kamar za ta fashe da kuka ta ce, "Daddy." Ya dakatar da ita, "Please, kar ma ki soma, kar ki soma musu da ni, ki mai da ita wajen dangin mahaifiyarta, ba zan iya riƙon ɗan da ba nawa ba, balle in kasa yin adalci tsakaninsa da ‘ya'yana Allah ya tuhume ni, musamman riƙon maraya. Na yi miki alƙawarin zan ɗauki nauyin iliminta har zuwa digiri na ƙololuwa idan tana so a ko ina take a cikin duniya, amma ba zan haɗa ta da ‘ya'yana in riƙe ba." Hajiya Maryam ta fashe da kuka, "Don Allah Daddy ka yi min haka, ina son ta, ina son uwarta, ina son ɗiya mace."
Allah bai bani ba, don Allah Daddy ka yi min alfarma, ka bar ni in riƙe ta, ko da wannan ita ce alfarma ta ƙarshe da za ka yi mini a rayuwa. Ta ɗaga hannuwanta biyu gare shi tana kuka tana roƙo. Duka yaran ma kuka suka sa suna roƙonsa har Halim. Daddy, ka bar mana don Allah, muna so kada a kai ta wani waje ta mutu kamar yadda mamanta ta mutu. Do us a favor, ka yi mana alfarma, in ji Usman. Suka kama bebin duka suka kankame, ita kuma da ta ji matsa ta cinyar kuka, da muryarta kamar gyare dan zaƙi. Su biyar ɗin duka kuka da hawaye share-share. Mai sauraro, a nan za mu naɗe tabarmar shirin namu. Idan ka ji daɗin wannan shiri, ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa, sa'an nan ka yi share.